ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 4 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1447, wanda ke daidai da 26 ga watan tara miladiya ta 2025, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin Surat Ali Imran. A yau kafin mu shiga karatu akwai buƙatar mu ɗan dajiya kaɗan. Amma dai za mu so mu ji ko da aya ɗaya ce kafin mu shiga bayanin da za mu yi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل. إن أشركت ليحبطن عملك، لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Malam Alƙasim shi ya zaɓi ya karanta waɗannan ayoyin da kada wani ya zata cewa ko ni na ce ya zaɓo nan, ni ba ma san ina zai karanta ba. Kamar yadda na san dukkan mu nan mun san abin da yake faruwa a cikin 'yan kwanakin nan da abubuwan da suka faru a baya can. To abubuwan da muke so mu ɗan ƙara ba da haske a kansu, na san abubuwa ne da yawa sun san da su, kuma an san mu a haka muke. To amma wani lokaci da gangan ake ƙoƙarin a bice hasken rana ake zaton za a iya, wanda kuma wannan ba zai yiwu ba. Abu na farko, maganar son zaman lafiya da son tsaron ƙasa, babu wanda zai gaya mana wannan. A tarihin da'awar Ahlus Sunna na kaf a ƙasar nan, babu inda da'awar Ahlus Sunna take shirya kai wani farmaki gurin wasu, ko a ce an je an ga wasu ta'addanci, ko an wato lalata musu wajejen ibadarsu, ko za su yi wani abu an shiga an tarwatsa su an hana su. Da'awar mu ba a santa da haka ba. Mu ba a san mu da yawon zagaye-zagaye ba, bare a ce mun ja wata zuga ko har an je an farma wani ko an daki wani ko an lalata musu abin nan. Mu duka abubuwan da muke yi namu na karantarwa ne, kuma aure guda muke yi. In ka ga irin wannan taro ne, ko za a yi darasi, ko za a yi wata lacca, ko salar juma'a, ba mu da wasu bukukuwa Da za mu tara zuga ko mu ce za mu zagaye gari. Da yawa daga cikin malamanmu ma ba su yi ba su da ra'ayin zanga-zanga ma, ballantana har su mai da ita addini. Zanga-zangar ta duniyar ba su da ra'ayinta, ballantana har su mai da ita zanga-zangar ta zama addininsu. Duk sanda ka ji an kai wa wasu masallaci hari ko an ƙona wasu masallaci ko an farma wasu masu ibada, to za ka samu mu ne aka yi wa, amma ba mu ne muke zuwa wasu suna ibadar su ba mu hana su. Ko da ko abin da suke yi ba mu yarda da shi ba, muna faɗin ra'ayoyinmu mu akan abubuwa na addini waɗanda muka yarda da su mu faɗa, wanda bai yarda da su ba mu faɗa. Wannan kuma yancin mu ne, ba wanda zai hana mu. Kafin wani ya ba mu wannan yancin, Allah ne ya ba mu shi. Mu faɗa wa mutane gaskiya, wannan ita ce sifa da ta sa wannan al'ummar ta zama khairu ummatin ukhrijat lin-nas, shi ne umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Abin da ya jawo Allah ya tsine wa banu Isra'ila shi ne gum da suke yi akan laifuffuka da ake ba sa magana. Yu'ida alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Haka mu Allah subhanahu wataala ya gaya mana cewa umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna wannan sifa ce ta wannan al'umma. Kuma al'umma ba za ta zauna lafiya ba ta ci gaba da samun tsaro daga ubangijinta sai ta kasance mai umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Wannan shine zaman lafiyar al'umma. Idan ba haka ba, in musiba ta zo a dalilin wasu laifuka da ake wa Allah, to ba za ta ware ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku ne ku umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko kuma Allah subhanahu wataala ya saukar muku da azabarsa da za ta game ku gaba ɗaya, ku yi addu'a Allah ya karɓa. Saboda haka mu a wajenmu kira zuwa ga addinin Allah da saisaita wa mutane tunaninsu da nuna musu hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama akan ilimi da hujja, wannan shi ne aikinmu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wa sallama shi ya kira ya dora mu akan wannan hanya. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani subhanallahi wa ma ana minal mushrikeen. Saboda wannan ita ce hanyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya ce ita ce hanyar duka mabiyansa na ƙwarai. Akan wannan hanyar za su kasance su yi kira zuwa ga Allah, kuma su yi kira zuwa ga Allah ala basira, wato a bisa hujja, ba molanka ba, ba shaci faɗi ba, ba mafarki ba, ba jita-jita ba, ba ƙarya da ƙasar ba, ala basira, a bisa hujja. Don haka duk wani wanda yake rigima da mu yana rigima da mu ne saboda hujjar mu, ba saboda mun faran masa wani abu nashi ba, ba dan saboda mun hana shi wani abu da yake yi ba, mun tsaya gabansa mun ce ba zai yi ba. A gabanmu duk za a yi. Kwanan da aka gama bukukuwan maulidi, wasu ma ba su gama ba har yanzu. Wasu mu nan a ƙofar gidajensu ma ake yi, ba su taɓa fitowa suka ce ba za a yi ba. Haka za a zo a tara zuga a yi yawo a cika gari a hana mutane sakat, amma mutane duk sun yi haƙuri. Saboda haka mu a tafiyar mu ba ma neman faɗa da kowa, amma ba wanda kuma zai hana mu faɗar gaskiya. Ba za mu yi faɗa ba, amma ba za a hana mu faɗa ba. Ba za mu yi faɗa da kowa ba, amma kuma ba wanda zai hana mu faɗa. Saboda haka duk abin da muke da hujja a kansa, to za mu faɗa wa mutanenmu, domin muna ganin wannan nauyi ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma dukkan wani wanda ya karatu ya fito ya karantar da mutane. Allah ya yi alkawari da dukkan wani wanda yake da ilimi kai ya rufe iliminsa, kai ya ja baki ya shiru. Idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitab latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Alkawari ne da Allah ya yi da dukkan wani da Allah ya bashi ilimi, lalle lalle ya fito ya bayyana wa mutane, kada ya ɓoye. Alladhina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Nabi yana cewa man su'ila an ilmin fakatamahu aljamahu Allahu bi lijamin min narin yawm al-qiyamah.
Wanda duk aka yi masa tambayar ilimi ya ɓoye, Allah sai ya masa linzamin wutar gobe kiyama. Allah ka kiyashe. Saboda haka wannan mas'uliya ce, mas'uliya ce akan dukkan wani wanda Allah ya bashi ilimi ya fito ya gaya wa mutane, ya gaya musu cikin hikima da wa'azi mai kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Saboda haka wannan su ne hanyoyin da muke amfani da su wajen isar da saƙonmu. Bil hikma wal maw'izati al hasana wal jidal billati hiya ahsan. Ko da musu muke yi da kai, jayayya da kake, ba za mu yi fujur ba. A ka'idar mu, wanda duk kaga ya fita daga hanyar ilimi ya shiga zage-zage, to ko da yana dangantuwa da mu, to ba hanyar mu bace. Wanda duk zaka ga cikin karantarwarsa yana kiran sunayen mutane, yana zage su, yana ɓata su, yana faɗar wasu abubuwa na rayuwarsu da ba su shafi karatu ba, to wannan ko ya danganta kansa da mu, to ba hanyar mu yake bi ba. Wanda kuma wannan dole ne a tafiya ta al'umma, ba kuma tafiya ta yanzu ba, tafiya ta ɗaruruwan shekaru tun san da wani addini ya kafa, dole a samu wasu wanda za su danganci da wata tafiya kuma sai abin da bai ba daidai ba ne. To ina jin wannan wani abu ne da ba wanda zai iya musanta shi, kuma za mu iya faɗarsa a gaban kowa cewa mu mutane ne, sai dai a zalunce mu, amma ba ma nufin zaluncin wani, mu yi wani abu don mu cutar da shi a zamantakewa, sai dai mu kullum ai ta kawo mana farmaki iri-iri. Abu na farko kenan. Abu na biyu, a kare martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ganin girmansa da nuna masa soyayya ta ƙololuwa, ba wanda zai gaya mana ita. Ba wanda zai gaya mana kare martabar manzon Allah da nuna masa soyayya ta ƙololuwa da babu kamata. Babu wanda zai gaya mana wannan. Saboda me? Saboda mu a tafiyar mu ba mu yadda ma mu dangantu da wani ba sai shi. Ba mu yadda mu danganta kanmu da wani mutum mu ce mu ɗan tafiyarsa ba ne, sai dai mu ce mu ɗan tafiyar sunnar manzon Allah ne. Sau haka duk mu da shi can muka tokare. Duk waɗanda suke rikici da mu ko suke ja da mu sun dawo sun danganta kansu da wasu mutane, amma mu an kasa raba mu da shi, akan wannan ake rigima da mu. Kuma wannan da shi ya rabu da hanyar manzon Allah. In ka ce sunnar manzon Allah ba hanyarsa ba kenan, sunnar manzon Allah ba hanyarsa ba kenan, ba shi ya ce a zo a bi ta ba, ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Dukkan mu a nan kowa aka ce da shi ahlus sunna daɗi yake ji. Duk wani suna da za a kira mu da shi sai dai a sa mana, amma ba mu muka sa wa kanmu muka ce mu a riƙa ce mana kaza ba. Ahlus sunna ɗin nan shi muka fi san, kuma wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya ce mu bi wannan hanyar, kuma muka zaɓi ita za mu bi. Duk wani wanda yake rigima da mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya dangantu da wasu mutane, ya dangantu da wasu shehunai, akan su yake rigima. Mu kuma muna rigima akan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akan abi sunnarsa, akan a dawo a yi masa da'a. To a haka zaka zo ka gaya mana san manzon Allah? Zaka zo ka tuhume mu akan rashin sanin girman manzon Allah da kare shi? Duka fafutukar da muke ta yi, fafutukar da muke ta yi shine a fifita maganar Allah da manzansa akan ta kowa. Wannan shine fafutukar mu fa. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir dhalik khairun wa ahsanu ta'wila. Babu wanda ya kai mu jan wannan aya. Duk wata tafiya da ake, ba wata tafiyar da take jan wannan aya irin mu. Kullum ma ce a zo a yi zube ban ƙwarya ta, amma Alƙur'ani da sunnar Annabi. Kullum haka muke faɗa. Mun yadda kowaye ya zo da fahimtar da ta ci karo da fahimtar Allah da abin da Allah ya faɗa da maganar manzansa, ai watsi da ita. Mu muke cika baki muna faɗar wannan maganar. Wani kuma zai zo ya ce mana Wai zai gaya mana san manzon Allah da girmama shi saboda Allah? In ban da renin wayo da renin hankali, ana so a mai da mutane su zama duk 'yan ƙwaya, 'yan shaye-shaye, a mai da mutane ba su san me suke yi ba, ba su fahimci kansu ba. Wane ne yake rigima akan cewa sunna sak, bida'a sam? Waye yake rigima akan wannan? Mu muke cewa sunna za a bi, ba za a yi bida'a ba. Muka ce duk wata bida'a, kamar yadda ya faɗa da bakinsa, bakinsa mai daraja, cewa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Shi ya faɗa haka, muka dage akan haka, ake rigima da mu akan wannan. Dole sai an ɓamɓare mu daga kan wannan layin, an yarda cewa mu yarda wasu bid'o'i su kutso cikin addinin. Mu yarda da bid'a hasana ko bid'a mubaha ko bid'a kaza ko bid'a kaza, har da wajiba. Muka ce ba mu yarda ba, sunnan nan dai ita ce. Muka ce ba za mu yarda wani abu ya zo ya yi mana shigo ba shigo ba, ya ce zai yi kokawa da sunnar annabi, ko ya ce zai raba sunnar annabi daga bigiranta, shi ya zauna. Duk inda bid'a kuma ta zo sai ta tashi sunna da take samun wurin zama, saboda ita ce kishiyarta. Annabi haka ya haɗa su, ya ce alaikum bi sunnati, ya ce wa iyyakum muhdathatil umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ya faɗi sunna kishiyarta ko bid'a, ya ce ku bi waccan ku riƙe ta ku kankame ta, wannan kuma ku yi watsi da ita. To mu muka tsaya akan wannan kiran nashi, kuma ya yi mana wannan kiran ne yayin da yake gaya wa sahabbansa, yayin da abubuwa suka rikirkice, aka samu saɓani, aka zama ƙungiya ƙungiya, to ku ku riƙe wannan tafarki. Wannan wasiyar tashi muka riƙe, kuma wani ya zo ce zai gaya mana san manzo Allah rigima shi, wanda muke rigima da shi akan cewa sunna kawai za a yi, ba za a yi bid'a ba, shi kuma yana cewa sai an yi bid'a hasana. Zai zo kuma ya buɗe baki ya ce zai gaya mana san manzon Allah. Mu ne muke maganar hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a bibiyi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a karantar da su, a ilmantar da su, a yi hidimta musu, a ware na gaskiya da na ƙarya. Ba waɗanda suka sa wannan a gaba irin ahlus sunna. Duk masallatanmu sai ka samu ana karanta wani littafi na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk karatuttukan mu bini bini ma ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ba inda ake wa Annabi salati irin majalisan mu, saboda duk motsi kaɗan za a ja hadisi ko za a yi wa manzon Allah salati a gurin. Za ka zo ka gaya mana san manzon Allah kuma ka ce kai ka san manzon Allah, kai kake san shi, kai ne za ka gane martabarsa. Su waye suka dage akan kare martabar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su wane ne suka dage akan kare martabar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce ba za su taɓa haɗa hanya da waɗanda za su zagi Abubakar da Umar da Usman da Aisha da Hafsa da sauran manyan sahabbai. Suka ce ba za su haɗa hanya da su ba. Saboda me? Saboda suna zagin waɗanda Annabi ya fi so sama da kowa. Wanda suke son masoyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na gaske, su za ka gaya wa san Annabi, su za ka gaya wa kare martabar Annabi. Wanda zai kare martabar Annabi shine zai rungumi mai zagin sahabban Annabi, mai zagin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyun nasi ahabbu ilayk? Yace Aisha. Kace minar rijal? Yace abuha. Wa ka fi so cikin mutane? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce Aisha. A'a, a cikin maza ya ce babanta. Muka ce mun ji mun gani, ba za mu taɓa yadda mu yi shiru ana zagin Abubakar da Aisha ba da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suke so su gaya mana san manzon Allah, su kuma waɗannan abokan harka su ne. Duk wani abu in ya taso za su iya haɗa kai da su don a cutar da mu. Za su iya maulidi da su, za su iya zagaye da su, za su iya komai da su. Ba su damu ba don a zagi Abubakar da Umar, a zagi Aisha. Kuma sun karanta sun san haka ita ce aƙidar.
Amma mu da muka ce ba mu yarda ba, saboda waɗannan su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi su sama da kowa. Don haka mu ma su muka fi su sama da kowa, saboda sama da iyayenmu da kakanninmu. Kuma sai ka zo ka ce kai za ka gaya mana san manzan Allah, kai za ka gaya mana kare martabar manzan Allah. Mu muke fito da hadisai ingantattu, nagartattu, waɗanda suke bayanin gangariyar martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk duniya ba wanda ya sai kare ta su. Ba ma gina martabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan karerai, dan muna ganin yana da martabar da ba zai buƙaci ƙaryarka ba, da tatsuniyarka, da shaci faɗi. Mu muke tsayawa mu yi wannan. Kai kana ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam martabarsa ba za ta cika ba sai ka hada da ƙarya. Kai ne yanzu za ka yi da'awar san manzon Allah da girmama shi, kana ga baya da martabar da za ka iya faɗa ta gaske sai ka hada da ƙarya. Mu muna ga yana da ita ta gasken gaske, ba ma buƙatar sai mun yi ƙarya. Amma kai kana ganin bai da ita sai ka haɗa da ƙarya. Da mu da kai, waye zai yi cika baki ya ce yana son manzon Allah inda gaske ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dole ne ya zamo a cikin zuciyar duk wani bawan Allah na ƙwarai, wanda duk yake bin sunnarsa sau da ƙafa. Babu shakka san manzon Allah dole ya cika masa zuciya. Ba za ka riƙe abin koyi daga wanda ba ka so ba, ba za ka riƙe abin koyi daga wanda ba ka son shi ba. Ce ga wani ba ka son shi amma kuma shi ne abin koyinka, ina hankali zai karɓi wannan? Ba mu da abin koyi kamar sa. Duk irin yadda kuke takaddama ɗan ahlus sunna ka kawo masa hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka sake masa gwiwa, sai dai borin kunya kuma ba abin da zai iya gaya maka. Saboda haka kullum mu muke yawan karanta wannan ayar, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da haka waɗanda suka riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin koyi. Babu shakka ba wanda zai gaya ma waɗannan san manzon Allah da ganin girman manzon Allah. Saboda haka san manzon Allah wani abu ne da dole ne ya kasance cikin mumini wanda zai yi aiki da musulunci. Ba zai taɓa yiwuwa ba yana son musulunci kuma yana musulunci kuma babu son manzon Allah cikin zuciyarsa. Shi yasa ni nake cewa dukkan mutumin da zai yi kalmar shahada da gaske, khalisan min qalbihi, ba munafici ba, to duk irin kurakuran da zaka ga yana yi ba za ka kawar masa da san manzon Allah ba. Sai dai ka ce kawai abubuwan da ya kamata irin masoyin manzon Allah ya kamata kai ma kai, amma ba za ka kore masa san manzon Allah. Zai iya yin saban Allah, zai iya yin abubuwa kaba'ir, duk zai iya yi, amma ba za ka fidda masa san manzon Allah daga zuciyarsa ba. Wannan mutum wanda ake kira Abdullahi al-Himar, a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake kawo shi majalisa, ya sha giya, a yi masa hukunci, ko ma a kawo shi. Wani sahabi ya damu, wata rana aka kawo shi bayan an masa hukunci ya ce kai dai Allah la'ance ka. Annabi ya daka masa tsawa, ce za ka la'ance shi baka san yana son Allah da manzansa ba. Wannan saban Allah da yake yi ba zai sa a fitar masa da san manzan Allah. Domin san manzan Allah wannan wani abu ne a cikin rai, kuma dukkan mutumin da ya yarda da risalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ba abu ne mai sauƙi ba ka cire shi daga sahun masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba abu ne mai sauƙi ba. Inda ake rigimar shine menene san manzan Allah? Shin san manzan Allah shine ka yi imani da shi, ka gaskata shi, ka yi masa da'a cikin umarninsa, ka gaskata labarinsa, ya zanto ka gabatar da shi akan ka gabatar da maganarsa akan maganar kowa, Wannan shine hakikanin san manzon Allah, ko ko a san manzon Allah shine ka cika baki, ka yi ta da'awa da baki, amma kuma kana fifita wata magana akan tashi, kana bijirewa umarninsa, kana take dukkan wani abin da ya umarni da shi, kana yin abin da ya hana, sannan kana da'awar sansa, kana masa ƙarya, kana kare ƙarerayen da ake yi masa, sannan kana gaskata abin da ya tabbata daga, kana ƙaryata abin da ya gaskata daga gare shi, ya tabbata daga gare shi. Shine san manzon Allah. Ba wannan ne san manzon Allah. San manzon Allah shine biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tun daga zuci, ka gaji girmansa, ka gabatar da shi akan maganarsa ta zama gaba take da maganar kowa. Za ka iya haƙuri akan kowane abu, amma ba akan barin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kullum muna karanta ta, tana fassara mana haƙiƙanin ya ake son manzon Allah. Ba da tarurruka da waƙe-waƙe da zagaye-zagaye ne san manzon Allah ba. Da haka ne to da sai mu ce so sahabbai ba su so manzon Allah ba ke. Sai mu ce ba su so su ba. Dan mawaka a cikin su mutum nawa ne? Ba a ce babu masu waƙe ba, irin su Hassan ibn Sabit suna nan, irin su Abdullahi ibn Rawaha, amma ba waɗannan ne suka yi fice ba a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Waɗanda ba su riƙi wannan hanyar ba su suka fice, su ne su Abubakar da Umar da Usman da Ali. To yau an waye gari abinda ake kira soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce ake faɗa ita, soyayya ta gaskiya. Ka bi Allah da manzansa, ka fifita maganarsu, ka yi da'a gare su, ka yi kira zuwa ga sunnarsa, ka yaƙi bid'a, ka so masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ƙi wanda yake ƙin su. Wannan ba shi ake ɗauka san manzon Allah ba. A ƙarirai wani ya zo ta share ƙarirai iri-iri, ƙarshe ma ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha tsawatar da sahabbai a kansa. Ce la tuquruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kakku kuzuzu ta lamarina kamar yadda nasara suka yi wa Isa da Maryam, ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzansa. To wani yanzu ya mai da san Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ayi ƙarya, a ɗauki sifar Allah a danganta masa. In ka ce wannan shirka ce, a ce ba ka san manzon Allah. An zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda daga cikin sahabbai ya ce ma sha Allah wa shi'ta, Annabi ya bata rai, ya ce aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allah wahdahu. Ni zaka maida kini ga Allah? Ba haka yayi niyya ba, bai yi niyyar ya bai da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Allah ba. Mashi'a ta Allah ya tabbata masa ma sha Allah, sannan sai ce wa shi'ta. Wannan wawul aqabi da ya amfani da shi ya kwama mashi'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta Allah, shi ya bata manzo Allah rai. To yanzu kana ga in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsakiyar mu a raye a yau, zai yarda da wannan abubuwan da ake yadawa da sunan san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? A ce ya shiga Allah, ya fito daga Allah, sun haɗu sun zama ɗaya, sun yi kaza sun yi kaza. Wani ma ya fito yana cewa da umarnin Allah, da umarnin manzo Allah, Allah yake aiki. Ka fito ka ce wannan abin shirka ne, abin ce ba ka san manzon Allah. A haka ake so san manzon Allah ya koma? Wannan shine hakikanin kin manzon Allah. Wanda duk zai zo ya rushe tauhidi, wanda shine mafi girma da tsadar abin da manzon Allah ya zo saboda shi. Mafi girman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tauhidi. Akan sai duk yayi fafutukar da yayi. Ka zo rana tsaka kana rusa wannan tauhidin da ya kafa, ya asasa al'ummarsa akai, ya shaidar da Allah subhanahu wataala cewa ya isar. Ka zo kai yau kana rusa shi, kuma kana cewa ita ce san manzo Allah, kowa ya dawo kan haka, kuma a sa ma ido. Ya zama wannan shine zaka fasalta mutane san manzo Allah haka haka a haka. Yayin da zaka zo da ƙarerayinka na banza da wofi da sunan san manzon Allah, Sai a zira ma ido a ƙyale ka ka ɓata mutane addini, ba za a yi magana ba. Wani irin ya mai ka ɗauki kanka da za ka ce ba za a yi magana ba? Kuna dai jin irin ƙarerayen da ake. Mutum ya zauna gaban almajiransa ya dinga sharara ƙarya, ƙaryar da maƙaryatan farko da na ƙarshe ba su yi ta ba. Haka kawai ba da ilimi ba, ba da wani littafi ba, da tsabar san zuciya da rena wa mutane hankali. Shi yasa nake cewa suna so su mai da mutane kamar duk 'yan ƙwaya ne, ba san abin da suke ba. Kai ko ɗan ƙwaya wani lokaci in ta sake shi, ya kamata wani abin da an faɗa ce kai ba zai yiwu ba. Na ga kun ga wani kilif na wani da yake ta maganar wai annabi sama kansa ne, ƙasa ƙafarsa ce, rana idansa ne, wane ne hawayensa ne, ruwan sama hawayensa ne, iska, duwatsu ƙasusuwansa ne. Akwai cin mutuncin manzo Allah da kai wannan? Mu a gurinmu duk waɗannan abubuwa da aka da ya lissafa annabi ya fi su. Ba wai ya dawo su ba, ya fi su. Ƙasan nan Allah ya hore mana ita don mu taka, mu yi tsalle-tsalle a kai, mu yi gine-gine a kai, mu yi haƙa, mu yi rami, mu yi noma, ƙazanta ma mu haƙa mu binne a cikinta. Ka ce ƙafa manzo Allah ce? Ba wani littafin duniya na makaryatan duniya da zaka karanto wannan a ciki. Ya zo yana faɗa hankalinsa kwance ana kabarbari. To irin wannan abin shine san manzon Allah. Don haka in ka fito kai ƙarya kai suka, to baka san manzon Allah. Haka ake so a fasalta mana san manzon Allah yanzu? A fito a bi tituna maza da mata ana raye-raye, ana kaɗe-kaɗe, ana rawa, a ce san manzon Allah ne? Ka fito ka yi magana a ce baka san manzon Allah. Akwai wata shekara nan wani malami yana cikinsu ya fito ya yi maganar cewa a daina cakuɗuwa, lokacin ma ba a fara wannan zagayen ba. Ya ce a maulidi ku daina haɗa maza da mata ana cakuɗuwa. Nan da nan suka juya suka ce ba ya san manzon Allah. Ya yi ta kuka. Shi yanzu su dube shi a maulidi ya faɗa a gurin maulidi amma a ce bai san manzon Allah. Yanzu haka za mu zauna kawai jahilai ne za su yi framing ɗin abin da ake cewa san manzon Allah, su za su fasalta shi. Saboda haka in kana ciki ka so manzon Allah, saboda haka abin da suke kai duk barnarsa in ka yarda da shi ka so manzon Allah, in ka saba masa ba ka san manzon Allah, kuma in ka soke shi ka soki manzon Allah. Ya za mu yarda rayuwar mu ta tafi a haka? Yanzu duk waɗanda suke rigima da mu akan mun karanta mun fassara, mun karanta mun fassara, sun ce mun zagi manzon Allah, mun ci mutuncin manzon Allah. Cikin su ba wanda zaka je ya fito yana magana akan mai cewa sama kan manzon Allah ne, ƙasa kafan manzon Allah ce. Ba wanda zai magana akan sa. Wani kilib yana nan na wani shehi cewa yake shi abinda ma yake da shi manzon Allah bai da shi. Shekara nawa manzon Allah yi? Shekara 63 shi ya yanzu shekara sa ko nawa yake, ko 80, 70 da wani abu. Mutum nawa ne suka so musulunta a hannun annabi? Sun wuce dubu kaza. Shi mutum miliyan nawa suka musulunta a hannunsa? Mu muke mutuwa muna tsine masa albarka, amma su sun yi gom saboda me yana cikin su. Sannan wani abu da ya kamata a gane a tafiyar mu, duk yadda muke da mutum muka ga cewa ya saki wannan hanyar ta turbar annabi sallallahu alaihi wasallam, kowaye shi ba za mu shiru mu ƙyale shi ba. Babu wani wanda ake ɗagawa kafa yana kan turbar ya fanɗare ya koma yi wani abu ba daidai ba, ya saki layi ko ya yi wani abin da ya taɓa martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mu ƙyale shi. Kowa zai ba mu shaida akan wannan. Lokacin da Boko Haram suka fito, wasu daga cikin yaran da suka jagoranci Boko Haram ɗin ko suke ciki, an sa ganin su ko suna zauna a darasin Man Jafar.
Amma lokacin da suka fito, wa ya fi yaƙa su? Man Jafar ne fi yaƙa su. Ya ɗaga musu kafa saboda yana suna tare da shi. Su waɗancan ai ba su yi magana ba a lokacin, saboda suna tsoron bindiga bindiga. Amma 'yan ahalin sunna su suka taso gadangadan, suka doshi wannan fahimta karkatacciya. Su aka kashe akan wannan hanyar, aka kashe Man Jafar akan wannan hanyar, aka kashe Malam Ibrahim, abin nan, a'a, ba dan mai shi'a ba, Gumari, Malam Ibrahim Gumari. A kansa aka kashe wani Malam Bashir. Duk matasanmu ne na sunna da suke da'awa akan sunna, saboda sun tinkari wani abin da suka ga ya kaucewa hanyar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A kansa aka yi barazanar rayuwar da yawa daga cikin matasanmu masu da'awar sunna. Wasu suka tsallake suka bar ƙasar, shekara da shekaru ba su dawo ba. To wani zai gaya mana cewa akwai wani wanda zai karkace hanyar manzo Allah mai shiru mu ƙyale shi? Ba wanda za mu ɗaga wa ƙafa, ba za mu ba kowa kariya ba. Sunnar manzo Allah da tafarkinsa shine a gabanmu, amma ba za mu yadda ba kawai jahilai a titi su za su fasalta menene san manzon Allah, menene kin manzon Allah. Abinda suke yi shine san manzon Allah. In ka soki abinda suke yi, ka ki manzon Allah, ka soki manzon Allah, ba ka san manzon Allah. Wannan ba zai taba karbuwa ba, ba za mu taba yadda da wannan ba. To ya kamata a fahimci wannan. Addu'at masu kira zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama harasul hudud ne, su ne suke tsaron iyakokin addini. Ba za su bar wani attack da za a kawo addini ba ba tare da sun yi retaliation ba. Duk wani attack da za a kawo sai sun mai da martani. Ba za su bar ƙarerai suna shigowa cikin addini ba za su yi bayanin su ba. Duk wani abu da ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam za su ce ya inganta. Duk wani abin da bai inganta ba za su ce bai inganta ba. Ko ka ji daɗi ko ka ji daɗi za su faɗa, ba kuma yau suka fara ba. Don haka barazanar ka ba ta sa su daina faɗa ba, saboda ita wannan ita ce rayuwar ta ai. Abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar al'ummar sa akai, akan ta muke, sannan kuma akan ta za mu cika da da'awa. Ba za mu daina ba. Matukar da lumfashi a tare da mu, to za mu ci gaba da gaya mutane Allah ya ce, Annabi ya ce. Ba za mu ɗaga kan sakali akan kowa ba, amma ba za mu ji tsoron ko faɗa ba. Abin nan da Mallawan abin da ya faɗa aka jujjuya shi, aka mai da shi cin mutunci, aka fa wasu yara ‘yan shaye-shaye a titi suka abin nan da ya faɗa abu ne sananne fa, kuma ni na tabbata wayayin malaman su, wayayin ba na gajin ba, wayayin wallahi duk sun san da wannan, sun karanta. Saboda shi mahallin abin da yake magana a kansa na hadisan khitan, wulidan nabi sallallahu alaihi wasallam makhtunan masruran makhtunan, kusan duka malaman hadisi cewa suke ba abin da ya inganta a babin. Duk malaman hadisi ba abin da ya inganta a babin. Saboda haka babu wani hadisi sahihi. Wannan yana nan a rubuce a cikin littattafai birjik. Abu uku ake kaitowa game da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, khitanun nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu uku ake faɗa. Sun ce kauli uku ne, duk littattafan da ka dai manya na sira abin da suka maka kenan, abu uku. Wasu suka ce wuli da maftunan masruran, an yanke masa surrarsa wato cibiya, sannan yana shayinsa. Wannan shine kaulin wasu, saboda hadisan da aka samu da suka faɗi haka, cewa wuli da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maftunan, da yadda kakansa ya ga haka yi farin ciki, ya ce lalle wannan mutum zai zama yana da sha'ani babba a cikin zuriya, a cikin tarihinsa. Sai kauli na biyu, wasu malaman suka ce a'a, lokacin da aka tsaka kirjinsa, Aka fitar da rabon shedan daga ciki, a lokacin ne mala'iku suka yi masa shayi. Wasu kuma suka ce a'a, bayan an haife shi ranar suna, yau misabi'i, kakansa shi ya yi masa, ya sa aka yi masa shayi, sannan aka yi ya tara mutane aka yi walima. Wannan su ne ƙauli uku da ake faɗa. Amma hadisan da suka zo a babin, dukkan littattafai da suka yi magana akan abin da za su gaya maka cewa ba su inganta ba. Ibn al-Jauzi a cikin littafin Salilal Mutanahiya ya kawo hadisan, ya ce hadisin bai inganta ba, duk da cewa ya inganta an haife shi maktunan, ya ce amma hadisi bai inganta ba. Har Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar da'ifa ke cewa to abu mamaki, ka ce hadisi bai inganta ba kuma ka ce wannan shine magana ingantacciya, ai akwai tuka da warwara. Al-Hakim da ya kawo ruwayar sai yake cewa wa qad tawatara anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wulida maqtunan. Ina ji ka hadisin abin da na Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam, kamar yadda ya tabbata cikin sahihaini, ya yi wa kansa shayi bayan ya shekara 80. Shi ne abin da Allah yake cewa idh Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna. Kalimatin din su ne khamsun min alfitra da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, daga ciki akwai shayi. Sun ce wannan shine ibtila'i da Allah subhanahu wataala ya yi wa Annabi Ibrahim kuma ya cika su, ya samu ya ƙara samun ɗaukaka, sai ya zama al-khitan sunnatu Ibrahim ne alaihi salam. Annabi ya faɗe su cikin as-sunan al-fitra guda biyar. To da ya kawo wannan hadisin, hadisi ne muttafaq alai, sai yake cewa waqad abin waqad tawatara anna nabi sallallahu alaihi wasallam wulida makhtuna. Shine Zahabi yayi masa taqibi, ya ce hadisin bai inganta ba, ta yaya zama mutawatiri? To amma in ka koma sauran malamai kamar Al-Munawi a cikin Faidul Qadir, sai yake fassara tawatirin, ya ce a tawatir yana nufin ya shahara a bakin mutane, ba istilahin malaman hadisi yake nufi ba, yana faɗar abin da ya fi yawo a bakin jama'a. Haka zaka ga Al-Munawi ya faɗa a Faidul Qadir, haka zaka ga San'ani at-Taysir ya faɗa. Saboda haka suka raunana hadisin. Al-Iraqi shi ma ya raunana hadisin. Al-Khatib al-Baghdadi ya ruwaito wani daga cikin hadisin, shi ma ya raunana shi. Ibn Abdul Barr ya raunana hadisin a cikin littafinsa At-Tamhid. Duka malamai sun raunana shi. Kuma za ka ga suna maganar cewa baya daga cikin khasa'is, wato wani abu da zaka ce wani an haife shi da shayi saboda haka ya zama na musamman. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ware shi da wani abu na musamman ne. Sai suke cewa an samu wannan da yawa a cikin mutane, sun faɗa haka. Shi kansa Ibn al-Jawzi abin nan ya faɗi wannan, Ibn al-Qayyim ya faɗi wannan, Imam Ahmad kamar yadda yake cikin littafin At-Tamhid na Ibn Abdul Barr, Al-Maimuni ya rawaito daga Imam Ahmad, suna magana akan mutumin da aka yi wa shayi kuma shayin nashi bai yi ba sosai, ana iya sakewa. To a lokacin sai Imam Ahmad yake cewa wani mutum a nan, yana nufin a nan Bagadaza, an haifa masa yaronsa da shayi, sai ya damu ya damu ya damu sosai. Shi mutumin yaronsa ya zo da shayi. Sai Imam Ahmad ya ce, dan me zaka damu? Allah ya ɗauke maka nauyi. Kafaka Allahu al-mu'na fa fi mal gham ma ghammaka faqad kafaka Allahu al-mu'na. To shine saka littafan fuqaha kamar Shafi'iyya, malaman Shafi'iyya, malaman Malikiyya duk suna faɗar wannan. In suka zo maganar abin sunanul fitra ko a littafin abin Tajul Iklil sharhi Mukhtasar, zaka da suka zo maganar sunanul fitra shine yi wa yaro shayi. Sai suka ce to in an riga an haife shi da shayin fa za a yi masa ko ba za a yi masa ba? Sai suka ce a'a, to kawai a sa askar akai kawai a shafa, ya zama da dai an dan gwada wani abu. Kaga ashe ana samu, shi yasa suke magana, shi yasa Shafi'iyya za ga wannan littafan su, Malikiya za su ga wani abu ne sananne.
Amma haka wai wasu yara 'yan iska waje su ji suna yana da littafan fiqh, yana da littafan hadisi. Ka koma Qurtubi, tafsirin Qurtubi, ka koma ƙarƙashin tafsirin wannan ayar sala Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahun cikin suratul Baqara aya ta 124. Ka je ka duba ƙarƙashin tafsirinsa ka ga duk waɗannan maganganu ya kasu, har maganar wannan ta haihuwa da sauransu duk ya kawo. Ibn Abdul Barr a cikin Kitabut Tamhid ya kawo, Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr shi ma a ciki ya kawo, duk tana nan. Akwai wani malami Ibn Talha da ya yi littafi akan tabbatar da wancan hadisai marasa kyau. Al-Kamal Ibn al-Adim mai tarihu Halab shi masa raddi. Ibn al-Qayyim ya ciro wani abu daga cikin raddin a cikin littafinsa Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Mawlud. Nan ma ka koma zaka samu duk waɗannan maganganu. In ka duba Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad zaka samu wannan maganganu. Lataiful Ma'arif na Ibn Rajab duk ya kawo waɗannan maganganu. Maganganu na cikin abin nan, har ka zo kana wai kana daga tuta kana wani wai an zagi manzo Allah, kuma har ayi wani gangami a ce wai a zo a tattauna a duba. To ban san me za a duba ba. A duba maganar babu ita ko kuwa maganar zagi ce. Abu yana nan a ilmance, amma so ake a mai da jagorancin addinin a hannun wawaye. Haka ake so a yi. Wai lokaci bai ba? A, in yayi ku tsaye da ni. Ina magana kuna jin daɗi ko ku? Abin da muke so mu rufe da shi shine akan wannan dambarwar. Na farko dai ya kamata su mahukunta su san cewa abokan hamayyarmu ba yanzu suka fara ce mana makiya annabi ba. Tun da tafiyar ta faro su Malam Abubakar Gumi da haka ake ce musu. Saboda haka jifan mu da ƙiyayyar annabi ba yanzu aka fara ba, ba sabon abu ba ne. Ya kamata kar su manta da wannan. Dan haka wani yanzu ya zo ya ce ka zagi annabi ko ka ci mutuncin annabi, wata aƙidar sace tsohuwa daman can. Duk da in ana magana su ce wai muna kafirta su, muna kafirta su, amma fa su da suke ce mana baki annabi suna ganin ba kafirta mu suke ba. Ai ba kafirin da zaka ce masa bakin annabi da ya kai wannan kafirci. Dan akwai kafirin da ba yaƙin annabi, akwai kafirin da yake masoyin annabi ne, ko babu? Akwai kafirai annabi ya zauna da su, kafirai ne sun mutu kafirai, amma suna son shi, ba sa ƙin sa. Kawai dai ba su yarda su karɓi abin da ya zo da shi ba ne. Abu Talib mu a wajen ya rasu bai karɓi abin da annabi ya zo da shi, amma ba maƙiyin annabi ba ne, ba maƙiyinsa ba ne. Shi yasa kaga ba kaga irin tabbata da Abi Lahab, ba kaga irin ta an yi akan Abu Talib ba, saboda taba ga annabi wata bakan magana ba, yayi ta bashi ma kariya, saboda ka masoyinsa ne. To kafirin da yake kin annabi ai shine babban kafiri. Kai ka yaba mana kin annabi, amma kuma ka koma gefe kana kururo cewa muna kafirta ka. Duk da cewa kullum muna ta nanatawa, mu a tafiyar mu, a karantarwa mu, akwai bambanci tsakanin abu kafirci ne da mai yin sa kuma mu ce da shi kafiri. Mun san akwai ka'idoji da yawa da malamai suka shimfiɗa kafin ka kai ga kafirta mu'ayyan, sai an bi duka waɗannan ka'idojin da sharuɗan sun cika. Amma ba abu ne mai sauƙi ba ka dubi mutum kawai ka ce da shi kafiri don kaga wani aikin kafirci ya fito daga bakinsa. Amma fa shi kafirci kafirci ne. Yadda ka san tuwo ko London ko America kai shi sunan shi tuwo, ba zai taɓa tashi daga tuwo ba. Za ka ci tuwo a New York sai a kira shi wanda suna, ko turancin kai sai ka faɗi tuwon. To haka abinda da Allah da manzansa suka ce da shi shirka ko kafirci, ba za mu zo karatu ba kawai saboda kana ka zira mana ido sai mu karkatar da ba, sai mu zama yuharrifuna al-kalima an mawadai, sai mu riƙa canza kalmomin Allah kenan. Saboda haka in annabi ya ce abu kaza kafirci ko shirka, za mu faɗa, saboda mu masoyan annabi ne, mu masoyan annabi ne, mu ne Muhammadawan gaske.
Saboda haka in annabi ya ce wanda ya yi kaza faqad ashraka, to haka za mu karanta mu faɗa. Ba za mu kalli idan ka ba dan kana yi mu ce a'a ashraka anan ba ashraka ake nufi ba, a ana nufin ka dan yi laifi kaɗan, a'a ba za mu ce maka ashraka ashraka. In ya so kuma sauran ƙarin bayani sai mu maka, mu ce ashirkul asghar ko ashirkul akbar, duk za mu yi maka wannan bayani. Akwai ashraka ashirkul asghar, akwai ashraka ashirkul akbar, akwai al-kufr duna kufr, akwai kufr mukhrij min al-milla. Duk wannan yana nan rubuce a littafin mu. Saboda haka ba mu taɓa yin ta'amimi ba, ba ku taɓa jin muna karatu mu ce 'yan ɗariƙa kafirai ne. In ma wani yana faɗar haka to ba kan layin suna yake faɗar ta ba. Amma abin da yake kafirci kuma in makarantar ci to wannan alƙur'ani da hadisi sun ce kaza kafirci. Wannan ba za mu fasa faɗa ba. Amma magana mu kafirta ka mu muka fito, wanda da ya karanta tarihin da'awar mu a nan a baya can, da yadda izala ta taso, da yadda bayan mun je mun yi karatu muka fahimci wasu kurakurai da ake yi, mu muka fito muka fara jan layi akan wannan kurakuran. Magana cin yanka, magana ba za a bi dan bid'a sallah ba, ba za a bi, duk mu muka fito muka fara. Wanda duk suke da yan shekaru a baya duk sun san wannan, sun san wannan. A lokacin izala duk ta kore mu, saboda mun zo cewa aka yi mun zo muna sa mutane suna digirgiren imaninsu. Mutane sun yi imani ba za su ci yanka ba na abbatuwa, ba za su yi ko ina sallah ba, daga ko ina ko daga multana sai ka zo biyu ke kai sallah. Muka zo muka ce duk wannan zafin kai ne. Waɗanda suka yi ijtihadi Allah ba su lada, amma yanzu mun karatu mun fahimci abin ba haka yake ba. Nan ma Jafar Atrani ya zo ya karanta takardar mu da mu, aka yi ta rigima da mu har abin yanzu ya zo aka fahimta. To kuma wani ya zo ce zai mai da mu baya? Ai ba zai yi ba. To mu abin da muke so mu isar musamman ga gwamnati ta sani cewa tuhumar mu da makiya annabi ko mi kaza kaza, wannan tafiyar tsohuwar magana ce, an daɗe ana yi mana ita. In ta ce akan wannan za ta riƙa kama mu ko za a riƙa tara mu a ce za a yi mana hukunci, to fa kullun cikin hukunci za a zauna ne. Dan kullun karatun mu aka buɗa za a ji irin wannan. Su kuma masu zargin mu kullun za su ta zargin mu. Inda a ce mu ma da muke karanta abu kaza kafirci ne, za mu daga tuta mu ɗauki takarda mu rubuta mu cewa da ya kafirta a yi masa hukuncin ridda, kana ga za a zauna lafiya? Abubuwan da ake faɗa a rubuce hatta a littattafan da suke da shi a cikin wasu abubuwan duk ridda ne, ana faɗar su. Amma ba mu taɓa zuwa muka ce gwamnati ta kama wani ta hukunta shi ba. Ƙoƙari muke yi mu ganar da su da hujja da bayani ala basiratin da Allah ya faɗa. To su ma da suke tuhumar mu da irin wannan, in gwamnati ce da wannan za ta bi mu ta ce za ta riƙa cewa a'a wane ai sun zo sun yi zanga-zanga a kama shi ko a kai shi kotu, to kullum tana cikin wannan. Dan malamin ba zai kare ba. Duk za a zama malamin ɗin. Ba zai kare. To ya kamata ita gwamnati ɗan siyasa ne, ba zurfi suka yi a ilimin addini ba, ya kamata su san da wannan, su fahimci wannan, su fahimci wannan. Ya kamata su fahimci wannan. Wasu suna ƙoƙarin su kwatanta duk wani abu irin wannan sai su haɗa shi da Qadiyya Abdul Jabbar. Qadiyya Abdul Jabbar a fili take, ba mu kaɗai muka ji ba, su ma sun ji. Ba wai mu kaɗai ne muka ce abin da yake yi ba ga inda yake, su ma sun ji ai. Ai ba mu kaɗai muka sa shi a gaba ba, har da su. Saboda abin da yake faɗa ɗin duk wani mai hankali ya san abin nan da yake faɗa cin zarafi ne. Ai da su aka yi abin. Yanzu kuma sai a zo a ce tun da an yi Abdul Jabbar sai mu ma an samar da Abdul Jabbar a cikin mu. Dole. Dole sai an yi wanwan. Ai ba dole ba ne. Ba dole ba ne. A yanzu kwatanta wannan abin da qadiyya Abdul Jabbar, nan zaka san hawa san zuciya ƙara.
Malam Abdul Jabbar, Allah ya shirye shi, ya kasance shi zai shirya abu da kansa, shi zai shirya ƙaryar da kansa. Ba wani hadisi ko a Bukhari ko a Muslim ko a ba wanda ba hadisin da ya faɗa abun, shi zai kake abun da kansa, kuma sai ya danganta wa Anas ko ya danganta Abu Huraira ko ya danganta Ibn Umar ko ya danganta Aisha ko ya danganta, ya ce annabi ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Shi babu abun, shi ya kirkire shi, amma kuma sai ya danganta wa Anas, ya danganta wa Abu Huraira, ya danganta, ya ce a Bukhari, a Muslim, a Musnad. Ba haka ita yi ba. Da aka tsare shi, ai cewa aka yi nuna abin, ba a ce kuwa ta aka yi nuna abin kawai. Abin da aka ce kenan, ka ce Bukhari lamba kaza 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 kaza, annabi ya yi ba wata faɗi, ka ce kaza, annabi sallallahu alaihi ya yi kaza, ya yi kaza, nuna gurin. Yanzu yau ka kira lawan ka ce wannan hadisan da ya ce babu su na ƙarya ne, ya nuna wurin, sai ya ce minti 10 za su ishe shi ba. Ka ba shi sakan 10 zai nuna maka gurin. Yanzu ga shi ma kafin ma in tsiye za su yi masa, kafin a je tsiye na ba su satar ansa. Ga littattafai nan duk ba na faɗa ba, in suna so ma in faɗi shafin. To wannan za ka kwatanta shi da wancan? Shi ya zo da littattafai su ya ce sun kai 500, amma bai iya buɗe ko guda ɗaya ba. Amma ni na san in ka zo da man lawan a cikin minti 10 na zai iya buɗa maka littafi 10. Duk minti ɗaya zai buɗa maka littafi ɗaya. Saboda haka in suna so a yi wannan zube ban ƙwariyar sai a zo a yi. Kuma wannan maganar da ya faɗa a kanta muke mu ma. Hadisan da ya ce na ƙarya ne, duk na ƙarya ne, kuma haka yake a rubuce. Malamai sun faɗa, al-Iraqi ya faɗa, Ibnu abin da ya faɗa, Suyuɗi ya faɗa, waye ya faɗa, duk suna nan, duk za mu kawo. Saboda haka a daina cakuɗa. In suna so a saka wa Abdul Jabbar, kawai su yi magana su ce a saka musu Abdul Jabbar, shikenan. Ba sai ka yi wani ƙazafi ba, ba sai ka yi wani sharri ba. Ku yi magana ku ce a sake shi, shikenan. In gwamnati ta ga za ta sake shi, ita ce mai iko. Za mu je mu ce kar ku sake shi? Mu dai abin da muka so a lokacin, mutane dai su fahimci cewa abubuwan da yake faɗa ƙarya ne, babu, kuma kowa ya fahimci babu. Saboda haka kaga ai san zuciya ƙarara, ka zo mutum ya karanta abu ya fassara, karatun nan akwai shi har a gidajenku, littattafan nan akwai su har a gidajenku, wasu ma iyayenku sun karantar da su da malamanku da shehunanku, kuma ka zo ka ce an zagi annabi. Kamar yadda nake faɗa a zama da muka yi da jami'an tsaro jiya, na ce musu shi fa zagi ko yaro aka yi zagi zai gane, ba sai an maka wata falsafa ba, an yi ta nuna maka, an yi ta wani kame kame, an yi ta wani datse datse. Shi zagi zagi kowa na gane shi, ko da wani yare kai zagi, mai jin yaren zai san zagi shi kai. Zan zauna nan in yi karatu na awa ɗaya, duk masu hankali suna sauraro na, ba wanda ya ji zagi, sai wani can ya ɗaga kwali ya ce ka yi zagi. Karatu muka yi shekara 17 a baya a Kano, aka sa shi a rediyo, aka sa shi a ina ne, duk mutanen Kano ba a ji zagin nan ba. Sai bayan shekara 17 aka ce na zagi manzo Allah. Ai shekara 17 duk ba a san ina zagin sa ba. Shekara 17 mutane ne masu hankali a gabana. Bayan na yi aka sa shi a rediyo, aka yi ta yawo da shi, aka yi ta yawo da shi, aka yi ta yawo da shi tun 2007. Amma duk mutanen Kano ba su ji zagin ba. Yanzu ka zo ka shiga rediyo a baka minti ɗaya ka yi zagi ka fito, ka ga cewa duk Kano ba za ta ji ka ba. Ka yi zagi na minti ɗaya A lokaci ɗaya a baka kai zagi ka fito duk Kano sai an ji ka. To saboda haka ya kamata hukuma ta san cewa kada ta cakuɗa harkar siyasa da harkar addini. Harkar addini tana da sammatsi sosai. In ko kula majalisin nan, duk sanda muka zauna karatu muke zuriya. Ba mu shiga ma shiga magana akan siyasa su ba. Kawai dai karatu in ya zo wata bulala ta faɗa akan mutum, ba za mu san ma ta taɓa shi ba. Ba za mu ba da adireshi ba, ballan su ballantana suna. Amma dai karatun da muka biyo ta kansa za mu faɗa. Shekara da shekaru haka muke yi. Ba wai ba mu san me ake yi ba, muna sane. Abinda muke ganin za mu iya nasiha mu ɗan jawo hankali mu yi. To amma in aka shigo wannan layi, yanzu ka gani awa ɗaya ta ci mun cinye ta akan wani. Me ya jawo wannan abun? To kuma haka zai ta tafiya. Ya kamata mahukunta su gane, in kowace gwamnati ta zo ta ce za ta yi irin wannan, to Kano ba kamar sauran jihohi ba ne, tana da sammatsi sosai. Mu dai har kullum muna ta advocate din zaman lafiya, kuma a kansa muke, kuma haka za mu ci gaba. Kuma mu yanzu duk wanda ya je yake bibiyar hudubata, a ƙarshen hudubata me nake faɗa? Na tashi nakan ce Allah subhanahu wataala, bayan na yi addu'a ta zaman lafiya, in ce Allah subhanahu wataala ya sa wa shugabanninmu tausayi mu a zukatansu, ya sa musu tsoron tsayuwa gaba ga Allah ranar gobe kiyama. Inda a ce masu san abin da wato suna jin wannan kuma tana faɗa, to sai na fi kowa samun gata a wurinsu. Dan ne nake musu addu'ar da za ta amfani su duniya da lahira. Allah ka sa musu san talakawansu a zuciyarsu, ka sa musu tsoron tsayuwa gaba gare ka ranar gobe kiyama. Ba wannan shine ribar mulkin ba? Ribar mulkin ka samu ka tausaya wa talakanka. Annabi ya maka addu'a ka tausaya, Allah ya maka addu'a, Allah ya tausaya maka. Na maka addu'a Allah ya sa maka tausayi da ka samu addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko yau da na yi huduba, wanda duk ya ji huduba ta, abin da na faɗa kenan. Saboda haka mu ba 'yan fito na fito ba ne da gwamnati, ba ma buƙatar wani abu na mulki. Ni nan ba na buƙatar ka bani commissioner, ba na buƙatar ka bani advisor ko ka bani ambassador ko ka bani duk ba ni ina ga ina ko wannan. Ni in ka dawo da ni ka yi min demotion. Wa yake sanin demotion a rayuwarsa? Ai ko shugaban ƙasa ka bani ni kan. Saboda ba wani abu na hasada akan mulki da Allah yake ba wanda ya so. Muna kuma yi wa ita gwamnati fatan alkhairi, Allah subhanahu wataala ya cige mata gaba abin da take yi na alkhairi, Allah ya ba ta ƙarfin gwiwa, Allah subhanahu wataala ya kinsa musu tsoron sa cikin zukatansu, ya kinsa musu hikima da yadda za su tafiyar da al'amuransu. Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu abin da lafiya za ta ci ta sha. Da wannan ne muke cewa abin da muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi da kuskure Allah ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad.